Kai to ka riƙe Sayyida Fadima Ummul Hasan wal Husayn, wanda kowa ya san irin san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa Sayyidina Hassan da Husaini. Manzon Allah yana sallah za su hau bayansa saboda girman Sayyida Fadima, kuma haka yake yin sallah da su. Bai taɓa cewa dan me ba, ko bai taɓa cewa a ɗauke su ba. Lallai suna da girman ƙadari da babu irinsa. Sai da Fadima a cikin irin mu'ujizarta, wato ita abinci ma ba ta cinta domin tana jin yunwa, a'a. Sai da maulati ba ta jin yunwa, sai dai ta ci abinci ba dan tana jin yunwa ba. Ba yunwa tare da sai da Fadima. Sai da Fadima ita ce wato ta ɗau award a wajen biyayya ta aure, duk da an san ƙadarin babanta, duk da an san su ne masu girman duniya da lahira, duk da an san kowa a gurinsu yake samu, duk da an san kowa sai ya bi su zai rabauta, amma sai da Fadima saboda rinka yin biyayyar aure ta yi abubuwa da yawa, har an ce a ɗauko mata ma'yar aiki saboda yawan aikin gida. Amma mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ice ga abin da zaki rinka yi kawai zikirinki subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar, wannan shine ya zame miki fiye da abin da za a ɗauko, domin ya nuna wa mata cewa ai lallai rayuwar gidan miji ibada ce. Rayuwar gidan miji ba yin ta ake a'a wai don a hole ba, a'a, rayuwa ce ta ibada. Kai biyayya, in kai biyayya daman a duniyar ake samun lahira. In kai biyayya sai ka je kai kuma sai ka samu abin da ka je ka tarar. Abin da ka yi a duniya to shi za ka je ka tarar da shi. To sai da Fadima take ta hailatin ɗinmu da mu yi biyayya, da ita ƙasaitacciya ce, ita dutse ma mahaifinta tahowa ike yi, ya ce ya Rasulillahi me kake so in zama? In zama gwalagwalai? Haka dutsen Uhudu ya yi. Ita ya Rasulillahi, ya biyo shi a yaƙin Uhudu. Ita yaya ijuyo manzo sallallahu alaihi wasallam, ita yaya kake bi na? Ita ya Rasulillahi ba na son rabuwa da kai. Ita to za ka rushe gidajen Madina, amma ma zan maka lamuni cewa za ka zama dutse daga gidan dutsen aljanna. To ashe mahaifin Sayyida ba dan tana so ta nuna mana ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ya nuna mana biyayya ba, da komai ma daman zuwa yake yi. Su ne masu mai da ɗan wuta aljanna. Mai martaba sai a gidan ƙarshen ƙadari gidansu Sayyida Fatima bintu Muhammad Rasulullahi alaihi salatu wassalam, sajida gidan maulati. Su suke mai da ɗan wuta aljanna, su suke ba wa dabba aljanna, su suke ba wa dutse aljanna, suke ba wa kututturan dabino aljanna. Ashe ƙarshen kyauta ta ƙare a gidan Annabi Muhammad. Hakika muna murna, muna farin ciki da wannan rana, wata mai albarka da Allah ya samar mana da arziki da baiwa da falala da dukkanin ni'imomi da samar mana sai da a wannan wata mai albarka mai daraja, watan da Allah ya aka haifi Sayyida Fatima daga tsarkakakkiyar mahaifa, mahaifar Sayyidatuna Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, wacce an san ita ma ita fa Sayyida ko daga ina ka duba, kai nan kai nan kai nan, kawai ka san fami an gama. To dai ƙarshen daraja da girma gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san wani irin jihadi Sayyida Khadija ta yi da kuɗinta da jikinta. Kowa ya san cewa Sayyida Khadija ta yi hidima da kuɗinta, ta yi hidima. Sayyida Khadija to Allah ya ƙara mata yadda, an san 'yar manya ce, 'yar sarakuna ce, kuma duk maka ba mai kuɗinta.
Domin duk manya-manyan kasurgumai da suke a Maka da ake tafiya fatauci da kuɗin Sayyida Khadijatu, mahaifiyar Sayyida Fadima bintu Muhammad Rasulullah ake tafiya. Da su ake tafiya ake haɗa fatauci a tafi. To Sayyida Khadija mai arzikin gaske ce. Kuma dama Sayyida Khadija ba tarihin ta za mu ɗauko ba, an mata wannan bisharar. To ashe ita ma lalle kun san daga ina aka fito. Ita kanta da kanta ta nemi auren shugaba alaihi salatu wassalam, domin ta san wannan girma ne, kadari ne, kuma ta san wannan kabar ɗin an taɓa gaya mata shi. Ta yi hidima, kuma sannan mahaifiyarta ita ce farkon shiga musulunci a mata. Mahaifiyar Sayyida Fadima bid'atin nabi'i maulati. Ashe lallai ka san sayyada abin sai dai shiru sai kallo, ba za dai a iya cewa komai ba a cikin al'amarin. Ita ce farkon shiga musulunci a mata, ita ta yi hidima. Babar Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yadda shi ita ta riƙe shi. To ta ba da labarin cewa in ta je cikin Ka'aba da ake zuwa bauta, asali Ka'aba daman bauta ake a ciki. Ta ce da cikin Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yadda, sai dai in ta je za ta sunkuya ba dama. Shine ake ta ai bai taɓa sunkuya ba, bai taɓa yi wa wani bauta ba Sayyidina Ali alaihi salatu wassalam. To a ga ga gidan mahaifinta, ga gidan mahaifiyarta, ga kuma gidan mijinta. To ashe alhamdulillahi daman wannan sai dai a rufe kawai a yi shiru, domin girman ba za a iya faɗarsa ba. Girma ya ƙare a gidan manzon Allah. Shi kaɗai Allah yake so yake duba, shi kaɗai Allah yake ta faɗa, shi kaɗai Allah yake ta cewa a bi shi, a bi shi. Allah yana cewa a bi manzan Allah, manzan Allah yana ta cewa a bi shi. To wannan gida, a nan gida sai da Fadima bid'atin nabi ita fito. To lalle ƙarshen martaba, ƙarshen girma, ƙarshen daraja yana cikinta. Kuma sai da Fadima duk wani sharifi, duk wani sharifi da ya watsa a ko'ina lillahi, to daga ita ne, daga gidanta ne sai da Fadima. To an ce lokaci yayi, Allah ka bar mu da ƙaunar suna manahij halqil haqqi da aran mu'abbada wa tahdiyan nahjar rushad ayyimata la ahli tuqawal fawz jindan mujannada salatan wa tasliman ala masamal bihi jami'il wara wa sahab wa ali ahmada. Rabbana taqabbalna minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alni muslimina laka wa min zurriyyati wa ummati muslimatan arina ma sakana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Sayyida Zahra 'yar manzon Allah a irin wannan watan 20 ga wannan wata bayan aiko babanta da shekara 5. Kamar yadda malaman hadisi suka rawaito, ko in ce malaman tarihi, cewa dukkanin 'ya'yan manzon Allah da ake haifa masa an haife su ne kafin aiko manzon Allah. Dukansu 'ya'yayen da ake cewa an haifa wa manzo an haife su ne kafin aiko shi ya zama manzo. Sai Sayyida Zahra ita kadai ce aka haife ta bayan manzon Allah ya zama annabi, an aiko shi da risala bayan ya cika shekara 40, yana da shekara 45 aka haifi Nana Fatima. Kenan Nana Fatima ita ce 'yar manzon Allah, 'yar auta. Daga kanta ba a ƙara haifar wani ɗa ba. Kamar yadda muka sani, kafin ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an haifa masa 'ya'ya maza da mata, amma dukan su ba su rayu ba. Kuma ga wannan addini da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shi, wato addinin musulunci. Sura ɗin ta inna a ɗaina ta sauka ne akan Sayyida Fatima. Rarrashin manzon Allah aka yi da ita. Kuma suka ce abinda Kausar ɗin nan yake nufi shine alkhairi mai yawa. Wata kan wannan gorin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Sayyida Zahara ita ce makwafin wannan goron, kuma ta jikinta ne waɗanda za su kare wannan addinin za su fita tun daga lokacin Sayyida Zahara har tashin alkiyama. Sayyida Zahara ita ce wacce ta zama Za ta haifa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa Fadima. Fadima, shi sunan Fadima an aro shi ne daga ciki Allah subhanahu wata'ala ya tsagi sunan Fatima ne daga cikin sunayensa, sunayen nan nasa. To a cikin sunayen nasa akwai Alfadiru. Daga Fadiru aka ciri Fadima. Ma'anar Fadima shine fansa. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce abin da yasa aka ambaci Fadima da Fadima saboda ita fansa ce daga dukkan wanda yake santa, ita fansa ce gare shi daga shiga wuta. Bayan suna Fadima da Allah subhanahu wata'ala ya ce ita ya sa mata ne saboda ta zama fansar mai santa daga wuta da zuriyarta. Sannan akwai kuma sunanta Muhaddasa. Ana ce mata Muhaddasa, Muhaddasa wacce ta yi magana kenan, wacce ta yi magana tun tana cikin mahaifiyarta. Sannan kuma bayan ta yi magana tun tana cikin mahaifiyarta, bayan mahaifinta ya rasu ta shiga halin da ta shiga, an ga mala'iku suna zuwa gurinta suna rarrashinta. Ta yi magana da mala'iku. Wasu suka ce saboda maganar da ta yi da mala'iku shine ake ce mata Muhaddisa. A can ta yi magana da mahaifiyarta tana ciki, har wata rana babanta ya shigo ya tarar mahaifiyarta tana magana, kuma ya ga babu kowa a cikin ɗakin. Sai ya tambaye ta da wa take magana, sai ta gaya masa cewa abin da ke ciki na ne yake yin mun magana. Sai da Zahra ta zo tana rarrashin mahaifiyarta bisa ƙaurace mata da matayen da suke lokacinta suka yi saboda ta karɓi saƙo daga gurin manzon Allah. Sannan wata ruwaya ta ce a'a, sai da Fatima an ce mata Muhaddasa ne saboda bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta kasance tana ta kuka na halin da ta tsinci kanta da kuma kewar babanta. Lokacin da take wannan kukan, a inda take kuka, sai mala'ika Jibril, mala'ika ya zo ya ringa rarrashinta, yana ba ta haƙuri, ya mata bisharori masu daɗi, ya mata bisharori masu daɗi da cewa ta yi haƙuri, Allah subhanahu wata'ala ya mata baiwa, ya zaɓe ta, ya tsarkake ta, ya mata baiwa, mabiyanta ba za ta shiga aljanna ba. Allah ya mata wannan alƙawari din. Har ta gaya wa mijinta Amirul Mu'minin alaihi salam, ya ce idan mala'ikan nan ya zo ta ƙara ta kirawo shi ya ringa rubuta maganganun da yake rubuta. Hadisi mai dogon isnadi kuma hadisin yana da tsayi. Ina ganin idan na karanta wannan hadisi insha Allah zan tsaya a nan. A cikin littafin Bihar al-Anwar, hadisi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, shi kuma Jabir ya ce Imam Ali alaihi salam ne ya bashi wannan labarin. Duk a cikin falalar Fadima salamullahi alaiha, yake cewa Fadima wata rana ta tambayi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, take cewa ya babana, a ranar tsayuwa a ina zan ganka ranar tsayuwa, wato ranar alkiyama kenan, ranar Faza'il Akbar? Sai da Zahra ta tambayi babanta, sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mata, ya yata, za ki same ni a ƙofar aljanna, a tare da ni akwai luwa ilhamdi, ina shigar da masoya cikin aljanna. Sai Sayyida Zahra ta ce idan kuma ban same ka a nan ba ya babana, ina zan same ka? Sai ya ce za ki same ni a wajen tafki, ina shayar da masoyana da masoyanku daga wannan tafkin. Sai ta ƙara tambayar shi ta ce ya babana, idan ban same ka a nan gurin ba kuma a ina zan same ka? Ya ce za ki same ni a wajen siraɗi. Wa'annan guraren duk abu ne rubutattu wanda dukkaninsu sai an je su a ranar lahira. To sai ma'aiki yake gaya wa Sayyida Zahra, ya ce in baki same ni a ƙofar aljanna ba, za ki same ni a bakin tafki wanda sai mutum ya sha zai wuce. Ya ce in baki same ni a nan ba, za ki same ni a gurin siraɗi, ina tsaye ina roƙa wa al'ummata Allah ka amintar da al'ummata waɗanda suke so na. Sannan ya ce idan baki same ni a nan ba, ya ce za ki same ni a gurin mizani, shi ma ina roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da su daga zamewa akan siraɗi. Don haka Lallai waɗanda Allah subhanahu wataala ya wata goma shi da ƙaunar Sayyida Zahara ya yi musu babban tagomashi a rayuwar duniya da ta lahira, ya ba su babban alkhairin duniya da lahira kamar yadda aka kirawo na Zahara da shi. Sannan kuma ina da abin cewa da yawa, gashi daga nan ana ta ce min lokaci lokaci. To shikenan dai lokaci ya ƙare. Dama wannan adatan haka 'yan uwa suke, sai a tattaro maulidi kuma sai a ce a taƙaita. To insha Allah da wannan 'yan kalamai nawa nake cewa 'yan uwa muna tuna da halin da jagoranmu yake ciki da Malama Zina, irin rashin lafiyar da take damunta a gidan kurkukun da haramtacciyar wannan gwamnati azzalima take ci gaba da tsare su babu gaira babu dalili. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gaggauta bawa Malama Zina lafiya, ya ƙwato ta daga hannun azzalumai, ya turmuza hancin azzalumai kamar yadda ya yi alƙawari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci, sai ya ga jama'a kewaye da wani mutum, sai ya ce, waye wannan? Sai aka ce masa Allama ne. Sai ya ce, me ya allama? Sai aka ce masa shine wanda ya fi mutane ilimin nasaba a Larabawa, da ilimin sanin abubuwan da suka faru da su, da kwanakin jahiliya, da waƙoƙin Larabawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan da ba zai cutar da wanda ya san shi ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi ilimi kashi uku ne: ayar mahukunciya, ko farilla adila, ko sunna tsayayya. Abin da ya walici waɗannan shine falala. Usulu ka aji, juzu'i na 2, shafi na 3.
Na la'antarsa, kuma Allah zai rubuta mai zunuban zina sau 70 ta dalilin wannan ƙarya ƙarama ce a cikin kamar ya yi zina da mahaifiyarsa.
Shafi na 363.
Malama Nusaiba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta yi magana ne akan mahimmancin ilimi, bayan cutar da iyaye.
Ko annabi ta yi shahada 3 ga watan Jumada Akhir, shekara ta 11 bayan hijira. Kabarinta ya kasance ɓoyayye a wurin mutane. Daga cikin karamomin Sayyida Zahra, kabarinta ya kasance ɓoyayye a wurin al'umma. Ta kasance Allah ya ɗaukaka ta da matsayi da ya bata na shugaban matan aljanna. Haka yake mana nuni duk wata mace mai daraja to a bayan Sayyida Zahra take. Kai ita ce fa wadda Allah ya ɗaura aurenta a sama, kuma ita ce uwa ga imamai 11 wanda mijinta shine na farkon su, kuma ɗanta Imam Mahdi shine na ƙarshen. Idan muka ce za mu faɗi karamomin Sayyada a wurin nan, to lokaci ba zai ba mu dama ba. Assalamu ala ibnat khairul mursalin al-batula bid'atun nubuwa al-jamila al-hazira al-hakima al-haura الشافعة الشهيدة الصائمة الكوثر العالمة الكاظمة. صلوا على محمد وآل محمد.
Wanda shine manzon farko kuma manzon ƙarshe. Sunan mahaifiyarsa Khadija yar Kuwai, wadda ta sadaukar da dukiyarta saboda kafuwar addinin Allah. An haifi Sayyida Fatima 20 ga watan Jumada Sani. Allah ya ba wa mahaifinta ita ne saboda gorin da mushrikan Makka suke yi masa da cewa shi afsar ne, wato mai yankakken baya. Sai Allah ya umarce shi da zuwa aljanna, inda a nan ya umarce shi da cin tufa, wanda da shi ne aka samar da ita Sayyida Fatima alaiha salam. Shi yasa Annabi yake cewa ina sumbantar Fatima idan ina son jin ƙanshin aljanna. Hakika Sayyida Fatima ta zama wa mahaifinta wata babbar garkuwa, kasancewa ba ta tsawon rayuwarta da mahaifiyarta ba. To a lokacin da mahaifinta ya fuskanci wulaƙanci daga mushrikan Makka, ita ce take kwantar masa da hankali ta hanyar kulawa da shi. Ta haka ne yake kiranta da Ummu Abiha. Mahaifinta yana faɗin cewa ita tsoka ce ta jikina, wanda ya ƙi ta dole ya ƙi ni, kuma wanda ya so ni dole za ya so ta, kuma wanda ya ƙi ni dole za ya ƙi ta. A lokacin da Sayyida Fatima ta isa aure, mutane da yawa sun zo neman aurenta, amma mahaifinta bai amsa musu ba, har sai lokacin da Ubangiji ya aiko mala'ika Jibrilu da cewa yana umartar ka da ka aurar da haske zuwa ga haske, wato Sayyida Fatima zuwa ga Imam Ali. Allah da kansa shine ya ɗaura aurenta a sama, aka Sauran jikin a ƙasa. Sayyida Fadima ta yi tsawon rayuwar aurenta cikin tausayi da jin ƙai, wanda shi ma mijin nata yake cewa ba ta taɓa bata masa ba. Kai madalla da wannan aure mai albarka. Sannan Allah ya azurta su da haihuwar 'ya'ya biyar: Imam Hassan, Imam Hussein, Sayyida Zainab, sai Muhsin, Sayyida Zainab Ummu Kulsum, sai Muhsin wanda maƙiya Allah suka sa sai Muhsin wanda maƙiya Allah suka sa ta barin cikinta, wanda ta wannan sanadin ne ya sa ta koma ga mahaliccinta. Ta koma ga mahaliccinta. To a ƙarshe zan tsaya a nan saboda yanayin lokaci, amma kafin sannan zan karanto kaɗan daga cikin sunayenta. Saboda ta zama fansa ga masoyanta shi yasa ake kiranta da Fadima. Saboda cikinta shi yasa ake kiranta Az-Zahra. Saboda ɗaukakar matsayinta da tsarkin jikinta shi yasa ake kiranta Al-Batul. Saboda walittakarta da gaskiyar zancenta da ƙarfin imaninta shi yasa ake kiranta Siddiƙa. Saboda
Zahra an nisa'il alami, wadda duniya da lahira ita take cin arziki. Ba da ban ita ba a duniyar da lahirar da ba wanda za a halitta, babu shi. Sai da Fatima duk inda kake tunaninta ta wuce haka, ta kera haka. Saboda haka ba ka da wani abu a yanzu ma da za ka yi shi wanda Allah zai dube ka, sai dai ƙaunar mahaifi su kaɗai suka rage, babu. Idan ƙofar addu'a ce a rufe take kan ka zo an yi, idan ta kyauta ce a rufe kake kamun ka. At-Tahira bintu Rasulullahi ita za ka riƙe idan aka zo alkiyama ta cece ka. Idan ka barta kana kallo wannan taron sai a tattara iya mai taron ita tafi fadarsa. Wallahi akwai lokacin da zai zo, zamani yana nan tafe na ɗanta kuma jikanta Abul Hussein, zamanin Sayyidi Mahadi. A wannan lokacin babu wani abu da ya yi saura wanda za a kalla sai masoyin na na Fatima, babu shi. Sai dai in ka cika cikakke ne kai a soyayyen na na Fatima, ka yarda da cewar Allah ya halitti Annabi alaihi salam, ya halitti na na Fatima da tsokar jikinta. To idan ba ki zo ta ba, ki gaya min abin da za ka so, babu shi, babu. Kuma duk inda kake tunanin wani ya fada cikin wani abu a sabida ita, kar ka damu. Ku duba, babu wanda Allah yake jarabta da abubuwa daban-daban wanda bai riƙe ta ba. Idan kika ga imtihani ya sauka a gare ka, ka ji ka gani kana son Annabi, kana son Nana Fatima, to mu mun san da aka riƙe malam imtihani ne yana can wajen sai da Fatima. Wallahi lokaci ne, kowa da abin da Allah ya ɗeba mai lokaci ne. Ya ba shi shahidai, ya ba shi dama wanda ike zaune yana bautar Allah. To me ya yi saura? To shi dukkanin da aka ce azzalumi in ma bai karye ba zai karye, amma karye duk wani azzalumi wallahi. Da wanda ya goya wa azzalumin ba da wanda bai goya ba, a yanzu gashi nan cutar da kowa ake, kowa ya goyi baya, kuma dole a bi. Dole ne wallahi. Me aka rasa? An haɗa ana munafunci, an rasa soyayya, ita aka rasa wallahi. Za a haɗa a haɗe kai sai an karya ƙashin bayan duk wanda ya isa. Waye ya halice ka? Wa kake tsoro ne? Wa kake tsoro? Zai gan ko kotu kuka shiga shari'a da shi ba zai ganka ba wallahi. Saboda me? Ka riga ta ɗauki alkyabba ta ɗora maka, ta lulluɓe ka. Ba shi ba kayansa, ba shi da lokacin shari'arka. Allah ne ya ɗauka i wannan beli naka. Saboda haka lokaci ya yi ƙaranci da wannan nake cewa wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Alama salli ala sayyidatina Fatima bintu Rasulullahi. Fatima, ji'ina ilayki ya Fatima bil qalbi wal ruhi wal jasadi, وانفعنا بمحبتك يا فاطمة وشوقا إلى لقائك يا فاطمة. الصلاة والسلام عليك يا كريمة مكرمة معادن سر النبي من سر الله، وأتوسل إليك يا فاطمة يا صادقة يا حادقة يا نيزرة يا شهوان المرضية يا لولي الكنز المكنون. اللهم صل على
Rikirkitaccen zaki ba a ma wasa, kainuwa da shan Allah mun gagara gasa. Imam Bakir ce take har yau ba a samu kamar ta ba. Ya Allah ƙara dubun.
Alaiki Sayyada Sadiya, Assalamu alaiki Sayyada Dahira, Assalamu alaiki Ummul Asawil Hussein. Assalamu alaiki Sayyada Azima, Assalamu alaiki Sayyada Munira, Assalamu alaiki Sayyada Mubaraka.